San me yake yi, kai ne baka san me kake yi ba.
Gaskiya ne.
Amma ba ku taba ganinsa da 'yan sanda ba? A to.
Allahu Akbar.
Da police shi ma yake yawo.
Na'am.
To kai kuma in ka samu matsala a gida sai ka kira shi. Ina kai ma ka nemo 'yan sandan ka.
Allahu Akbar. Gaskiya ne.
To duk waɗannan ababa wallahi aikin Allah ne. Wallahi duk ran da ka sake Allah ka shiga matsala. Duk ran da ka sake Allah ka shiga matsala. Duk ran da ka sake Allah ka shiga matsala. Duk ran da ka sake Allah ka shiga matsala. A wani gu Allah yake cewa lahu da'awatul haqq.
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Allah ya ce lahu da'awatul haqqi, kira na gaskiya na ga Allah shi kadai. Ka roƙa ka ga cika aiki. Allah ya ce ni ne ɗaya ne. Lahu da'awatul haqqi, kira na tauhidi, ayi kira wa za a kadaita da bauta. Allah ya ce ni ɗaya ne. Wallazina yad'una min dunihi, Allah ya ce waɗanda suke kiran wani koma bayansa ba koma bayan Allah ba, Allah ya ce la yastajibuna lahum bi shay'in, ba da su iya amsa musu akan komai ba, ba da su iya biya musu buƙata ba duk kankantanta, illa ka ba su kafaihi ilal ma. Allah ce in kana so kuma ka gane misalin abinda mai kiran wani koma bayan Allah yake yi, Allah ya ce illa ka ba su kafaihi ilal ma, sai kamar misalin wanda ya miƙa hannu ma ruwa, liyabluga fahu, yana kiran ruwan ya zo ya shiga bakinsa. Zai shiga ruwan? Allah ya ce wa ma huwa bibaligi. Allah ya ce ruwa ba zai shiga bakinka ba. In za ka nemi guga, ka nemi guga. Wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal. Allah ce duk roƙo da kira da kafirai suke yi, Allah ce bata ce kawai da shiririta. Duk wani wadda za ka roƙa ba Allah ba, Allah ce kawai kamar mai kiran ruwa ne. Jama'a mun fahimta? To duk waɗannan abin da suke nunawa shine duk waɗannan ababa malam mallakan Allah ne. Ka sake zuciyarka, ka riƙe Allahnka a haka. Ya shar'anta ma kowa ya fita ya je ya riko da sababi, ya nemi sababi na rayuwa, amma dai wannan sababin kuma bai da tasiri wajen samar da abin da ake nema. Saboda haka mutum in bai da lafiya, riko da sababi ne ya tafi asibiti, ya je ya yi gwaje-gwaje, duk abin da ake ganin likita bai isa ya hana shi mutuwa ba. Allah ne mai zartas da wannan. Saboda haka mutum sai ya tafi kasuwa, wani tun baka yi wayo ba duk kasuwannin da suke kewaye da ku yana ci, amma har yanzu bai da mashin. Wani kuma bai fi shekara 20 ba yanzu da shiga harkan kasuwan gaba ɗaya ya mallaki miliyoyi, wani ma bai san iyakacinsu ba. Haka ne ko baka ba? Kaga ba kasuwa take bayarwa ba, Allah ke bayarwa. Inda kasuwa ne da wanda ya riga ka shiga ya riga ka samu. Da ya riga ka samu. Haka ne. Saboda haka uba ne zai tashi a harkar kasuwa yana yi, ‘ya'yansa su taso ya sa su a harkar arziki a jihar gaba ɗaya. Amma uban na harkar kasuwan ya haifi wannan yaro. Kaga kenan ba kasuwan take bayarwa ba. Haka ne. Saboda ga kasuwar nan ana tafiya, wani in zai tafi kasuwar da motar miliyoyi yake tafiya kasuwar, ya je ya yi fakin ya tafi kantinsa, wani kuma a caɓa zai hau ya tafi kasuwar, kuma duk kasuwansu ɗaya. Za ka je ka samu shago a bakin titi ba kowa. Idan ka shiga kasuwar lungu lungu lungu, ka je ka shiga wani lungu, sai ka samu wani shagon sai an gama da wani tukunna a fara yi da wani. Jama'a mun fahimta? Kaga ba bakin titi ne yake kawo customers ba. Da wadda ke can cikin nan ba zai ci abinci ba. To haka Allah ke yi. Sai ka samu wata kasuwar a nan kasuwar take, wasu kuma suna wata kasuwar, su kuma kamar suna zaman gadi. Kowa za ka same shi ya yi tagumi. Can kuma ana hada-hada.
Haka ne ko ba haka ba? A anguwa ne zaka samu layi ɗaya ne, wancan shago ne provision yake sayarwa, wannan ma shago ne na provision. Can zaka samu an yi layi sai an gama da wannan aba wannan. Dabarar wancan ne ta kai mishi mutanen? To mana duka fahimci abubuwan Allah ke yin su, Allah ke da su. So da ka nema a wajen Allah, ka nema a wajen Allah. Duk hanyar da aka ce kuma sababi ne, ka yi riko da sababin. Allah ya samu dace. Allah ya ce wa inna auhanal buyuti labaitul Ankabut law kanu ya'lamun. Allah sai ya ce inna Allah ya'lamu ma yad'una min dunihi min shay.
إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز
Menene Allah ya ce mun san shi. Kuma kana zuwa ana fassara ma a ce ma da gumaka ake yi. Haka ne ko? In an yi maganan ayoyin da suke bayanin bautan wani koma bayan Allah, ce dodanni. Ba wani dodanni. Nasara ba Almasihu su suka riƙe ba? Yahudu ba Uzairu suka riƙe ba? Kowa ka riƙe min dunillahi in dai ba Allah ba ne, to tarayya kai wa Allah. Tarayya kai ma Allah. Allah ya ce inna Allah ya'lamu ma yad'una min dunihi min shay'in wa huwa al-azizul Hakim wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nas. Allah ya ce irin waɗannan misalsalu, Allah ya ce muna buga su ne wa mutane. Yanzu ba an buga misali da gizo-gizo ba? Allah ce to muna buga irin waɗannan misalsalu ne linnasi ga mutane, wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Allah ce ba masu hankaltan misalan, Allah ce sai masu ilimi. In mutum na da ilimi zai gane. Domin misalin da Allah ya buga ai misali ne da zai zauna a mazauninsa, ba misali ne da za a buga ka ce bai zauna a gurbinsa. To duk wadda za ka riƙe koma bayan Allah, duk wadda za ka riƙe koma bayan Allah, wallahi malam ka riƙe banza ne, ka riƙe abin da ba zai amfani ka. Shi yasa uwa yau za ta haifi ɗanta, a yau da ta haife shi ta koma zuwa ga Allah. Saboda ka ita ɗan ma ba ta san shi ba, kuma ba zai hana ya zama Alhaji ba. Ba zai hana ba. Inda akwai wadda ɗan adam zai rasa a ce ya shiga uku ya lalace, to uwa da uba ne. Wani tun yana aji biyu ko aji uku a firamare mahaifinsa ya rasu, mahaifiyarsa ta rasu, yanzu kuma ya yi kuɗi ya tare ta ko'ina. Kaga arzikin dama ba a hannunsu yake ba. Allah ke ba da shi. To Allah ya samu dace. Jama'a sai mu kwana a nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.